To fa, albishirin ku 'yan Najeriya mazauna Saudi Arabia da kuma mazauna gida Najeriya. Domin ƙasar Najeriya ta kulla kyakkyawar alaƙar ɗaukar ma'aikata da ƙasar Saudi Arabia. Shi me hakan yake nufi ga duk wani ɗan Najeriya? Kai, me ma alaƙar ɗaukar aikin take nufi? Ku biyo ni ku ji abin baje muku abin dalla-dalla. Na farko dai, kowa ya san da cewa an yi taron Global Labour Market Conference a Riyadh, Saudi Arabia. Ma'ana fa taron aikin kwadago na shekarar 2026 an yi shi ne a Riyadh da ke Saudi Arabia. To a wajen wannan taron ne fa ƙasar Najeriya ta yi signing wannan contract ɗin, wato ta ƙulla kyakkyawar alaƙar ɗaukar ma'aikata da ƙasar Saudi Arabia. Wanda kuma wannan shirin karo na farko tun da ake a tarihin Najeriya da kuma Saudi Arabia fa da aka yi signing, ko in ce aka kulla wannan kyakkyawar alaka. Ita wannan yarjejeniya ba wai komai za ta yi ba illa ta ba wa duk wani ɗan Najeriya dama ya apply ɗin aiki a ƙasar Saudi Arabia cikin sauƙi. Kuma wannan deal ɗin, ko in ce wannan kwantaragin fa, ta ƙunshi duk wani ɓangare ko duk wani sassa na neman aiki. Ai ma'aikatan lafiya ne, ma'aikatan hotel ne, malaman makaranta ne, kai musamman malaman da suke koyar da Turanci, domin Turanci Laraba suna son su koyi Turanci inda ka san me, da kuma domestic services wanda suke zuwa su yi aikatau a gidan Larabawa. Kai, duk wani aiki da ka sani da tun daga kan malamai ko ma menene, nurses ne, duk ana neman sa a Saudi Arabia a halin yanzu. Abin da ba sani ba shine ƙasar Saudi Arabia ita kanta yarda da cewa fa 'yan Najeriya suna taimakawa tattalin arzikinta, domin akwai wanda suke su aikatau a gidan Larabawa ba a bisa ka'ida ba. Idan kina aikatau a gidan Larabawa, a maimakon ki dinga guje-guje da hukuma, yanzu ki je ki yi takardar, ki ɗauko passport ɗin, ki je ki apply ɗin aikin a baki. Ki dinga yawo a titunan Saudi Arabia da capacity, babu tsoron hukuma. Idan har kika yi apply ɗin wannan ko kai apply ɗin wannan aikin fa officially da passport ɗin, ƙasar Saudi Arabia ta yi alƙawarin da cewa fa za ta tabbatar da cewa an bi maka haƙƙinka, za ta tabbatar da cewa ba a yi irin wani launin fata ba ko racism ko ƙabilanci. Sannan za su tabbatar da cewa an biya ka kamar yadda ake biyan duk wani ɗan ƙasar. Sannan su ma sun ja ido domin za su kore da ake ɗaukan ma'aikata ba a bisa ƙa'ida ba a ƙasar. To da haka ne a tunanina wannan abu ne mai kyau, domin ba na so na ga 'yan uwan mu Hausawa, Fulani, 'yan Arewa suna irin wannan aikatan ƙasar Saudi Arabia ba a bisa ƙa'ida ba. Amma da zuwan wannan ci gaban yanzu za a wuce wannan shafi. Idan ma ta kai ta kina so ki shiga motar ki siya ki tuƙa kaki da kanki, duk zaki iya yanzu. Ko in ce zaka iya yanzu, abokina. Naka idan sabon abu ya fito game da wannan abin da kuma yadda za ku yi application, zan zo in san da ku insha Allah. Dan Allah kada kuma ta ku yi sharing 'yan uwa da abokan arziki domin su karu. Allah sa mu dace.